Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda me yasa za ka yi haka Yusufu? Kai da ban san ka da tsauri ba, ka yi haƙuri a bar wa Allah lamarin nan, kar ka shiga lamarin aure. Tunda ka ga Allah shi ne ya haɗa su tun farko, duk da ba ta shari'a ba aka yi abin, to me zai hana a bar masa sauran ya yi ikon shi? Don Allah ka yi haƙuri ka janye fushin nan, kar ka shiga ka zaƙe cikin lamarin tunda ba a san abin da Allah zai yi gaba ba. Numfashi Baba ya ja kafin ya shiru, sai kuma ya ɗago ya ce, na janye fushina. Ka nemi yarda a wajenta, idan ta amince ba matsala, sai ku sasanta, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Wata irin ajiyar zuciya MD ya sauke kafin ya ɗago ya dinga jera wa Baba addu'o'i. Sosai ya shiga yi wa Baba godiya yadda ka san ya masa albishir da gidan aljanna. Jabir ne ya ce, tana ciki ne Baffa? A'a. Ƙanwar mahaifinta ta tafi da ita Katsina, yanzu tana Katsina ita da yaron. Cikin sauri MD ya ɗago ya ce, Baffa, don Allah ba mu address ɗin gidan da take don Allah. Murmushi Baffa ya ce, kai jikan nan nawa, ka cika azarbaɓi, to bari na ƙi faɗa maka tunda dai daman ƙwacen amarya ce za ka min. Ɗan murmushi MD yana ƙasa da kai yana sosa ƙeya, shi dai Baba shiru yayi. Jabir ne ya dariya ce, a'a Baffa, ai ka yi mata tsufa. Sai da suka ɗan yi barkwanci kafin Baffa ya ba su address ɗin gidan. Ba yanda bai yi da su ba su tsaya ko fura a dama musu, amma suka ƙi. Saboda saurin da MD yake su wuce Katsina. Kuɗaɗe bandir biyu MD ya ba wa su Baffa amma suka ƙi amsa. Ba irin yadda bai yi da su ba amma suka ƙi amsa, suka kafe. Ba yanda ya iya sai maida su yayi. A yammar direba ya wuce da su Katsina, sai bayan magriba suka isa garin Katsina. Sallah kawai suka yi suka wuce unguwar su Mama Abi da ke bayan High Court. Ba su wani sha wahala ba wajen gane gidan. Almajiri suka tura suka ce ana sallama. Bayan fitowar almajirin ya ce, an ce wai wa ake nema? Mami. MD ya faɗa, Jabir ya sauri ya ce, ka ce Zara ake nema. Kallon MD ya ce, wa ya santa da Mami in banda abinka? Duk na rikirkice ne shi yasa wallahi. Jabir, baka san irin son da nake yi wa yarinyar nan ba shi yasa. Dariyar mugunta Jabir yayi ya ce, au haba, yaushe ka fara son matar wata tara kuma? Tsaki MD ya ja ya ce, kaga matsalata da kai kenan, to wannan dai matar ta har abada ce, babu rabuwa. Dariya Jabir yayi, fitowa almajirin ya ce, an ce wai ba za ta fito ba. Oh my God. MD ya faɗa, Jabir ne ya ce za su yi tunanin wasu ne ko samari. Kaga tana da aure, ba za su bari ta fito ba fa. I kuma fa haka ne. MD ya faɗa kafin ya kalli yaron ya ce, ka ce baban su ‘'yan uku ne ya zo. To, almajirin ya faɗa yana komawa. Ajiyar zuciya MD ya sauke don ya ji daɗi, ko ba komai ana tsare masa igiyar aurensa. Fitowa almajirin ya ce, an ce wai ku shiga. Ajiyar zuciya MD ya sauke, Jabir ya ba wa almajirin 2K kafin su shiga cikin gidan. A falon mai gidan aka sauke su kafin Mama Abi ta shigo da hijab ɗinta, da fara'a ta tarbe su. Suka gaishe ta cikin girmamawa, bayan ta zauna ta ce, ku yi haƙuri an tsaida ku waje. Ba mu gane ku ba sai daga baya. Murmushi Jabir ya yi ya ce, ba komai mama, madalla. Diyarta ce ta shigo ta ajiye musu ruwa da lemo, bayan ta gaishe su ta juya. Mama Abi ta ce, ku sha mana. Jabir ne ya sha, MD bai sha ba, shiru suka yi kafin Mama Rabi ta ce, ko ba a faɗa ba na san ga baban yaran nan. Ganin ka ma ƙarara, masha Allah. Ta faɗa tana kallon MD, murmushi Jabir ya ce, i shi ne mama. Daman zuwa muka yi mu ƙara ba ku haƙuri. A haba yaran nan, haƙuri kuma na me? Ai komai ya wuce, an zama ɗaya tunda har da zuri'a, Allah dai ya raya. Amin, MD ya faɗa ƙasa-ƙasa kafin Jabir ya ce, mun gode. Daman daga can Batsari muke, mun je mun ƙara ba su Baba haƙuri kuma sun haƙura. Har ma sun amince da maganar komawar tata. Su ma suka faɗa mana nan inda take akan mu zo kuma mu nemi amincewarku. Mu nemi amincewarku da tata shi ne muka zo mama, don Allah a yi haƙuri ta koma ɗakinta. Wallahi yana son ta kuma insha Allahu zai riƙe ta da amana. Shiru mama ta yi kafin ta ɗago ta ce, ai ba matsala, tunda sun amince mu ma mun amince, Allah zaɓa abin da ya fi alkhairi. Sai ku nemi yarda a wajenta, bari na shiga na turo muku ita. Ta faɗa tana miƙewa ta shige ciki.
MD jin shi yayi cikin wani irin farin ciki jin abin ya fara zuwa da sauƙi. Ko da mama ta je ta faɗa wa Zara waɗanda ke tafe, sai da ta yi mamaki. Mama ce ta ce, "Tashi ki miƙe ku je da yaran ku gaisa ko?" Zara kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah a kai mishi yaran, ni ba sai na je ba." Duk da tana da buƙatar ganin nasa. Tsaki Mama Abi ta ja ta ce, "Ta Allah tashi ki bani waje, ban san shiririta, ki je ku gaisa. Mutanen su taho tun daga Kaduna saboda ke dan iskanci ki ƙi zuwa ku gaisa. Maza tashi ki je kafin ranki ya ɓaci." Ganin ran mama ya ɓaci ya sanya ta miƙewa da Akbar a hannunta ta fito. MD suna zaune ‘yar Mama Abi ta kawo mishi yaran su biyu, Amar da Little. Sosai ya yaba yaran, sun ƙara kyau da wayo, har dariya suna yi, sun yi ɓulɓul gwanin ban sha'awa. Duka biyun ya ɗauka yana musu dariya ya ce, "Oyoyo my kid, I really miss you so much. Please kar ku sake nesa da daddyn ku. Zai shiga wani hali." Daidai shigowar Zara cikin hijab saɓe da Akbar. Tunda ta shigo falon MD ya kafe ta da kallo ba ko ƙiftawa. Yana jin wata irin ƙauna da soyayyarta na ƙara fusgarsa. Ji yake kamar ya je ya rungume ta. Har ta zauna yana kallon ta, a sace Zara ta kalle shi, idonsa suka sarƙe cikin na juna. Sauri ta ta kau da kai, gabanta na faɗuwa. Nannauyan ajiyar zuciya MD ya sauke yana jin wani irin sanyi na ratsa shi. Shiru Zara ta yi bata tanka ba. Jabir ne ya ce, "Hajiyarmu, ina yini? Ko dai har yanzu fushin ake da mu? Ni dai ina ba da haƙuri kuma ina wanke laifina." Ɗan murmushi Zara ta yi ta ce, "Ina yini yaya Jabir, an zo lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya triple ɗinmu?" "Alhamdulillah." Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana wasa da zoben hannunta. MD bai daina kallon ta ba kamar zai cinye ta. Biyun ya ajiye kan sofa kafin ya koma kujerar da take kamar zai shige jikinta. Saurin matsawa ta tare da satar kallonsa, suna haɗa ido ta kalla mishi harara. Miƙa hannu ya yi ya amshi Little da ke zillo a hannunta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kissing ɗin Little ya ce, "I really miss you, my all above. I love you so much, my beloved daughter. Ina son ki sosai takwarar Amina, kuma favorite wife ɗina, ga ki kuma daughter ta." Ya faɗa yana mata dariya kamar ta san me yake cewa. Ta hau masa dariya har da zillo. Taɓe baki Zara ta tana shirin miƙewa ya riƙo hannunta. Juyowa ta yi tare da tsatsare shi da dara-daran idanunta tare da juyawa ta ce, "Ka sake ni, me haka gaban mutane don Allah?" Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ya ce, "Please ki dawo ki zauna don Allah mu yi magana, wajen ki na zo." Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Ina jin ka, amma ka sake ni." "Ai na sake ki na san tafiya za ki yi, don Allah ki dawo ki zauna." "To ka sake ni mana." "A'a, sai ka ce wata yarinya, na ce ba inda za ni fa." Sakinta MD ya yi, ganin bata tafi ba ya sanya shi sauke ajiyar zuciya. Bayan ta zauna ɗan nesa da shi tana wani haɗe fuska. Cikin kakkausar murya ya fara magana cikin sigar lallashi da kwantar da kai ya ce, "Don Allah, don girman Allah mami, ki yi haƙuri. Ki janye fushin da kike da ni, wallahi na yi regretting duk abin da na yi maki. Ban yi daidai ba, ina son ki mami, son da ba zan iya kwatanta shi da komai ba. Son da ban taɓa yi wa wani mahaluki irin shi ba. Mami, shigowarki rayuwata na san abubuwa da dama wanda a can da ban san shi ba. Mami, shigowarki rayuwata na san meye so. Ina son ki son da ni kaina ba zan ce ga adadin shi ba. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina mami. Dan Allah ki haƙuri, ko ba za ki so ni ba yanzu. Ina neman alfarmar da ki dawo gare ni mu shimfiɗa sabuwar rayuwa irin ta kowace ma'aurata. Mu gyara kuskuren da muka yi a baya, mu tarbiyyantar da yaranmu, sannan mu ba su kula irin wacce kowace iyaye ke ba wa yaransu. Don Allah mami, ina ƙasƙantar da kaina akan ki yi haƙuri ki dawo gare ni. Insha Allahu zan koya miki so na da ƙaunata, zan kula da ke, zan so ki na ƙaunace ki, na baki duk wata kulawa. Don Allah ki ceci rayuwata, please mami." Sosai Zara ta yi mamakin jin furucin nashi gare ta. Wai yana son ta. Tunani ta yi ba fa ita yake so ba, kawai saboda yaran shi ne da yake mugun so, shekara 10 bai samu haihuwa ba. Shi ne zai yi mata wayo ya ce yana son ta ta koma gare shi, ya wulaƙanta ta shi da matar shi. Ƙarshe ma ƙila ya sake ta ya ƙwace mata yaran. Tunanin wannan ne ya dira tsam a cikin zuciyarta, sosai ta ji ranta ya ɓaci lokaci guda. Miƙewa ta yi tare da kallonsa ta ce, "Zamana da kai ya ƙare, babu shi. Ba zan koma gare ka ba. Ka koma can wajen matarka, amma ni nan da ka gani kar ka ƙara tunanin wai zan koma maka. In ma mafarki kake ka farka. Ka ga ma tafiyata." Tana gama faɗa hakan ta bar falon cikin sauri tana jin wani ɗaci da zafi a cikin zuciyarta.
Jin yaudarar da suka shirya mata a cewarta. Tashi MD ya yi cikin tsananin tashin hankali ya bi ta. Tuni ta bar falon. Dafe kanshi da ya yi matuƙar sara masa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin yana shirin faɗuwa ya sanya Jabir ya sauri ya tallafe shi ya zaunar da shi. Shi kanshi Jabir bai ji daɗin abin da Zahra ta yi ba. Ya rasa wata irin baƙar zuciya ce da ita. Shi har yanzu bai ga wani laifin zo a ganin da MD ya mata ba take wahalar da shi haka. Idan taimako ne ma ita MD ya fara taimaka. Bata ji laifin ƙawarta ba sai shi. Mamaki MD yake yi akan wane irin so ne wannan yake yi wa Zahra da har take masa irin wannan wulaƙancin yana shanyewa. Wanda tun da yake bai taɓa tunanin akwai macen da MD zai so ta yi masa haka ba. Matan da suke rububin shi amma ya liƙe wa yarinya ƙarama na shirin nakasa shi. MD wani irin zafi yake ji a zuciyarsa kamar zai fashe da kuka. Ya kalli Jabir ya ce, "Why Jabir? Me na mata da za ta nuna min irin wannan tsanar? Wallahi Jabir, ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba, please. Me yasa ta kasa fahimta ta?" Ka yi haƙuri Bloody, don Allah, komai yayi farko yana da ƙarshe. Kamar wanda aka zabura haka MD ya ajiye Little ya bar falon. Ya fita daga gidan. ‘Yar mama Abi ta zo ta ɗauki yaran, Jabir ya fita ya bi shi. MD dafe kan shi da yake jin kamar zai rabe biyu. Ranar hotel suka kwana. Dan MD ya ɗauki alwashin ba zai koma Kaduna ba har sai Zahra ta amince masa. Tun daga ranar MD ba su koma Kedi ba, hotel suke kwana, kullum sai sun je gidan Mama Abi. Sai dai ya ga yaran amma Zahra ta ƙi ba shi haɗin kai. Ta fito ma su gaisa ƙiyawa take. Mama Abi kuwa sosai ta dinga mata faɗa akan wulaƙancin da take yi wa bawan Allah nan. Ya yi yawa. Yau ma bayan sun tafi bata yarda ta fita ba. Kwance tai tana hawaye, ita kanta yanzu ƙarya take ta ce ba ta son Musti. Sai dai kuma ba ta jin za ta koma masa ya wulaƙanta ta. MD sai da suka yi sati 2 a Katsina suna zarya. Jabir har ya fara gajiya, a lokacin ne kuma MD ya fara wani irin ciwo. Zazzaɓi da azababben ciwon kai. Yau tun da safe Jabir yana leƙawa ɗakin ya same shi durƙushe yana numfashi sama-sama. Hankali tashe Jabir ya dinga kiran shi amma baya iya mayar masa, sai numfashi yake ja. Cikin kiɗimewa da taimakon ma'aikatan wajen aka kai MD asibiti. Kai tsaye medical center aka wuce da shi, da isar su ma emergency aka yi da shi. Ammi Jabir ya kira ya faɗa mata suna Katsina, MD ba lafiya. Cikin tsananin tashin hankali Ammi ta ce, "Katsina kuma Jabir, me ya kai ku Katsina? Me ya same shi?" Hankali tashe ya labarta mata akan Zahra ne, satin su 2 garin. Salati Ammi ta yi ta salam ce ta ce, "Ga mu nan yanzun." Hankali tashe Ammi da Cucu suka wuto Katsina, kasancewar ta flight suka hau yasa suka yi saurin zuwa. Sosai hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin halin da MD ke ciki. Cikin kuka Cucu ta ce, "Ya Jabir, ina take? Faɗa min wane gida ne take?" Ki bari Cucu a fara sanin halin da yake ciki tukunna. A yi wata magana daga baya. Cikin kuka ta ce, "Yaya Jabir, don Allah ka faɗa min please, ka kai ni gidan da take don Allah." Ganin irin yadda Cucu ke kuka ya sanya Jabir ɗaukar ta a mota ya dinga lallashin ta har suka iso gidan da Zahra take. Cikin kuka ta shige gidan, a falon ta samu Zahra, ita ma duk ta rame, tana ba wa Amar madara. Cikin tashin hankali da kuka Cucu ta ce, "Shikenan Momsi. Kin kashe yaya, kin saka shi cikin wani hali saboda soyayyar da yake miki. Me ya laifin shi dan ya ce kawai yana son ki? Momsi, yaya yana halin mutuwa ko rayuwa saboda ke." Ta ƙarasa faɗa cikin wani irin kuka mai cin rai. Hankali tashe Zahra ta miƙe, kaɗai ya rage ta saki Amar. Cikin tsananin tashin hankali ta ɗora hannu a ka sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku Cucu. Yana wani asibitin?" "Medical center." Ta faɗa cikin kuka. Ai Zahra bata kuma sauraron su ba, hijab ɗinta kawai da ke kusa da ita ta sanya. Ba shiri ta yi waje a guje kamar wata mahaukaciya. Tana fita ta tsaida Napep ta faɗa masa asibitin da zai kai ta. Hankalinta matuƙar tashe, suna isa asibitin ba ma ta saurari mai Napep ɗin ba don ba ma ta fito da kuɗi ba. Hango Ami da ta yi jikin wani ward ya sanya ta rugawa a guje, ba abin da take in banda kuka. Tana zuwa ta fashe da kuka ta faɗa jikin Ami tana kuka ta ce, "Don Allah Ami, kar ya mutu. Ami, wallahi ina son mijina, don Allah Ami ki taimaka min." Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka, sai kuma ta zabura ta ce, "Ina ne inda yake Ami? Don Allah."
Amina hawaye ta nuna mata ɗakin. Ai bata saurari kowa ba. Bata saurari kowa ba. Ta ruga a guje tana hango shi, doctors biyu a kan shi, bata san sanda ta ruga ta faɗa jikin shi ba, tare da fashewa da wani irin sabon kuka. Ta garkame shi ta ce, "Don Allah ya Musti, ka tashi, kar ka tafi ka bar ni, wallahi ina son ka, please ka tashi don Allah." Sosai ta rungume shi, doctors ɗin duk kallonta suka tsaya yi, MD kamar cikin bacci yake jin kamar Zara. Ɗaukar sa mafarki ne, sai da ya buɗe idanunsa da suka yi masa nauyi ya sauke a kanta da ta haye ƙirjin shi tana kuka. Numfashin da take yi ne ya sanya ta saurin da yake yi ne ya sa ta saurin tashi tare da saurin kama hannun shi. Ta cikin ido suke kallon juna. Yunkurawa MD ya tashi zaune kamar ba shi ne ake kawo shi rai hannun Allah ba. Bai san sanda wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo masa ba, tare da ƙarƙame hannunta sosai yana hawaye ya ce, "Don Allah mami, ki haƙuri, kar ki rabu da ni. Wallahi ina son ki har cikin zuciyata. Ba na jin zan iya rabuwa da ke kuma na rayu. Please ki tausaya min." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.